Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan rana. Kamar yadda na saba kawo muku ingantattun magunguna na musulunci da kuma na gargajiya, yau ma gani na dawo da wata tsaraba fi sabilillahi. Wato tsarabar maganin ciwon nono na mata da yake damunsu. Wato wasu matan na fama da matsalar ciwon nono wanda kawai kuma mafi yawanci masu shayarwa suka fi samun wannan matsala. Ba ciwon nono na kansa ba fa, ko na ce daji, ba shi ba. Ciwon nono dai na al'ada da aka sani wanda dai mafi yawanci masu shayarwa, mata masu shayarwa suka fi fama da shi. To ga magani da yardar Allah har kala biyu zan bayar fi sabilillahi. Amma kafin na yi muku bayanin abubuwan da za a haɗa domin wannan maganin wannan matsala, idan zuwanku na farko kenan wannan channel namu, wato Musa Muhammad Gyara Kayanka TV, muna barar subscribe da Allah ku daure ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun dukkan bayanan kowane irin magunguna da zarar mun ɗora a YouTube za a sanar da ku ba da wani jinkiri ba. Kuma dukkan abubuwan da muke bayarwa na taimako, idan Allah ya sa aka jaraba aka dace aka samu waraka, sai a daure a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati abin da ya sawwaka domin nuna godiya da farin ciki ga Ubangiji da ya bada waraka. To da farko abubuwan da za a nema domin haɗa maganin ciwon nono na mata, wato zan yi muku bayanin na farko sannan na zo na yi muku bayanin na biyu. Na farko dai yadda za a haɗa shi, za a samo kashin zomo amma na daji, ba zoman gida ba na kiwo, asalin zoman daji. Idan aka samo kashin zoman nan sai a samu wato man shanu. Idan ba a samu man shanu ba, sai a je Islamic chemist a sayo man zaitun. Idan ba a samu man zaitun ba, a je kasuwa a bincika a nemo man kaɗe, wato man kaɗanya. Duka in an rasa za a iya samun man hulba. Idan ba a samu man hulba ba, sai a samu man habbatus sauda. Daga cikin dai waɗannan mayukan zai yi wahala a rasa ko da guda ɗaya ne. To duk wanda aka samu daga ciki sai a samu wannan kashin zoman, sai a samu ƙaramar kwalba, sai a zuba wannan mai ɗin, sai a kawo wannan kashin zomo a zuba, a gauraya, a gauraya, a gauraya. Idan aka gauraya shi sai a riƙa shafawa a nonon tare da bismillah. A yi bismillah a ɗebo a dangwalo wannan kwaɓaɓɓen kashin zomo da wannan mai ɗin, sai a shafa a nonon, a riƙa shafawa. To da yardar Allah ciwon nono ana yin wannan za a samu sauƙi cikin ikon Allah, ciwon nan zai ɗauke da yardar Allah. Wannan na farko kenan. Na biyun kuma abubuwan da za a nema domin haɗa shi, shi kuma wato za a samu bishiyar ceɗiya. An san ceɗiya dai. To tana nan za ka ga tana da wasu zare-zare, wato wasu irin saiwa-saiwa haka, saiwarta ta sama kenan. Tana da saiwa a cikin ƙasa, manya-manyan saiwa da suka riƙe ta. Sannan akwai saiwa masu kamar zare, za ka gansu jajaye, suna reto suna lilo a jikinta zara-zara. To wannan saiwar ta sama ita za a samo a cicciro ta. Idan aka ciro ta, sannan sai a samu inda kaza ta yi kwanci, wato inda gurbin kaza kenan, inda ta yi kwanci ta gama ta tashi. Zai yiwu ta barbara gurbi ko bata bari ba. Amma dai inda ta tashi ɗin za ka samu datti-datti irin su ko gashi-gashi ko ɗan karmami-karmami, ɗan wasu ciyawa-ciyawa, share-share dai da ɗan ɓawo-ɓawon ƙwan da ta bari a gurin. To su za a ɗebo wannan tarkacen da yake cikin gurbin kaza inda ta yi kwanci. Sai a ɗebo su. Idan aka ɗebo su sai a haɗa tare da wannan saiwar ceɗiya ɗin. Ita wannan saiwar ceɗiya ɗin za a ɗan sassaɓa ta a turmi.
Ta ɗan sassaɓu kaɗan, a ɗan sassaɓe ta. In aka sassaɓe ta, sai a ɗan baza ta kaɗan ta ɗan bushe. Za ta yi saurin bushewa idan aka sassaɓa ta. To idan aka ɗan baza ta ta bushe ɗin nan, ko bata bushe ƙurmus sosai ba, saboda emergency ne, ana so a haɗa abun ne da gaggawa. In aka ɗan sassaɓe ta, aka ɗan baza ta ta ɗan sha iska, sai a kawo wannan sharar da aka ɗebo a gurbin kaza. Sai a haɗa da wannan saiwar ceɗiya ɗin da aka sassaɓe ta ta ɗan bushe kaɗan. Sai a haɗa su a yi ta gauraya su ana mummurza su tare. In aka mummurje su suka haɗu, suka cakuɗe, suka haɗu, suka abun nan, sannan sai a samo garwashin wuta. Idan aka samo garwashin wuta, sai a kawo wannan abun a riƙa ɗiban su wanda aka haɗe su aka murje su tare. Ba sai an dake ma sun zama gari ba, ko da hannu aka ɗan mummurza su, aka ɗan gaggauraya su, aka haɗa su suka haɗe da juna, sai a riƙa ɗebowa kaɗan ba da yawa ba, ɗan daidai misali, ana barbaɗawa a garwashin wutan nan, ita kuma sai ta kawo nononta da yake ciwo ta kara saman hayaƙin nan, hayaƙin nan yana bugun nonon nan, hayaƙin na tasowa yana bugun nonon nan, ana ɗebowa ana barbaɗawa. In hayaƙin ya ɗauke, a ɗan ƙara barbaɗawa, a yi ko kamar sau uku ne ana barbaɗawa, hayaƙin na tasowa yana bugun nonon nan nata. To da yardar Allah, cikin ikon Allah, wannan ciwon nono zai ɗauke cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan magani mujarrabin ne, kuma na bayar da shi fi sabilillahi ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An jaraba an dace. Saboda haka jama'a, duk wanda yake fama da wannan matsala ko matar shi take fama da wannan matsala, ya saurara, ya yi ƙoƙari ya haɗa mata, kuma da Allah a sanar da 'yan uwa wannan laƙani na bayar da shi fi sabilillahi wa rasulihi. Kuma kada ku mance ku danna mana subscribe idan zuwan ku na farko kenan, idan daman can ba ku danna mana ba. Naku Musa Muhammad Gyara Kayanka nake cewa sai wani karon idan Allah ya sake haɗa mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.
Ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun magungunan gargajiya da na musulunci daga gare mu.